Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Sakacina ko Halin Maza, wanda marubuciya Jamila Lawan ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne inda sai ta kalle ta da ta yi tsuru tana tuna tabbas kuwa dan ya bata takardar bata buɗe ba. Dan a lokacin da ta niyyar buɗewa sai ta ji lugudan tashin hankali. Daga baya ta neme ta ta rasa, duk da ta so ta daure ta duba a lokacin da suka dawo Abuja, sai dai ko da ta murza zaninta da ta ɗaure bata gani ba. Don haka ta share ba tare da ta ƙara komawa baya ba ga lamarin takardar. Domin iya abin da ta sani ya ce mata zai rabu da ita na har abada, kamar yadda suka tsara bayan ya ƙwace yaransa ya ba wa Zainab. Kuma ya shiga ɗaki ya fito ya miƙa mata takardar wanda ta ɗauka saki ne. Sai ta rintsa idanunta tana jin wani irin tashin hankali sosai, hawayenta suka ƙaru. Musamman da ta ga raunin mama ƙarara a fuskarta, ga kuma malam da ya kasa ko da motsi. Ban san inda takardar take ba mama, amma tabbas ya sake ni kuma ba na son sa, malam nake so. Mama ta saukar da ajiyar numfashi tare da jin wani ƙarin tashin hankali, tana matuƙar tausayin malam. Yayin da jikin mutanen gurin ya yi sanyi matuƙa. Kun gani? Na gaya muku ban sake ta ba, wallahi matata ce. Mun yi aure da ita bisa sharaɗin za ta haifa mini yara mu rabu bayan na biya ta. Amma da muka zauna ta nuna mini so, a lokacin na nuna ba na ƙaunar ta. Sai dai ta gina soyayyarta a cikin zuciya ba tare da na fahimci hakan ba. Domin zuciyata tana son wanda ke kyautata mata. Juwairiya mace ce mai addini da haƙuri, uwa uba ga tsafta da kawaici. Sam ba ta da fushi, ina son ki Juwaira. Bayan rabuwarmu na rasa duk farin ciki na. Zainab ita ta kitsa makirci ta gusar mini da hankali har hakan ya faru. Kuma ko da na sake ki a cikin rashin hayyaci ba ki saku ba. Na yi kukan rashin ki, na neme ki a duniya ban gan ki ba. Na sha mari sosai domin duk sanda na ga mace doguwa mai ƙirar jikinki sai na isa gare ta. A yau Allah ya dawo mini da ke, ba zan bari kowa ya ƙwace mini ke ba. Zan gaya miki da ihu kuma a bainar jama'a ko da kuwa mutanen duniya ne. Ni Abdulrahman AM, ɗa daga cikin family na Turaki. Ina son ki, ina son ki, ina son ki. Don Allah ki dawo gare ni domin na gane so babu ruwan shi da kuɗi ko ɗaukaka, balle girman zuciya. Allah yana haɗa so a zukatan mutum biyu ya yi tasiri a zukata ba tare da sanin mutum ba ko neman yardar su. Don haka duk wanda ya gigi raba ni da ke ba zan yarda ba, sai dai in numfashina baya gangar jikina. Sannan Baba Sani ne ya ɗaura mana aure, kar ki manta kamar mahaifinki yake kuma yana da ikon zaɓa miki miji. Laifi ɗaya da na yi na aure ki ba tare da sanin mama ba, wanda nake fatan ta yafe mini ta bani matata na tafi da ita. Ya ƙara dukawa a gaban mama yana hawaye. Malam da yake jin wani irin hajijiya yana kama shi ya kalle ta da ta yi sanyi kamar ruwa ya cinye ta. Ta kasa ko da tari ne, ranta sai maimaitawa take yi. Da gaske bai sake ni ba? Tsawon shekaru ina yawo da aurensa a kaina ba tare da na sani ba. Da gaske Zainab makirci kika kika raba mu har na cire sonsa a zuciyata na faɗa son wani da aure a kaina. Hakika Zainab kin cuce ni, ba zan yafe miki ba da kika raba ni da mijina har da yarana a lokacin da suke tsananin buƙatata. Allah sai ya yi mana sakayya don kawai farin cikinki. Kin dakushe farin ciki rai huɗu. Sai dai kuma da ta kalli malam sai ta ji kunya da tausayi sosai. Ta buɗe baki daidai lokacin da mama ta riga ta magana ta ce, Juwairiya, in har ni na haife ki to ki nemi saki a gurinsa domin ba na son shi kuma ba zan taɓa son ya ƙara zama da ke ba. Malam na zaɓa miki, don haka ya baki takardarki, ni nake da iko da ke a matsayina na mahaifiyarki. Ina miki umarni da ki karɓi takardarki ko kuma na kai shi kotu ya baki. In kuma ya ƙi sai mu yi mishi hulɗi. Ya faɗi kuɗinsa mu biya shi. Ina wallahi ba zan taɓa sakinta ba, matata ce. Ko da ta kai ni kotu ba zan sake ta ba. Dole ka sake ni domin ba na son ka, ba na ƙaunar ka, kai ɗin mayaudari ne wanda ya rinƙa wasa da zuciyata, ya wulaƙantar da rayuwata. Duk irin hidimar da nake maka amma ka rinƙa kirana da matar shige. Kana faɗi a gabana ba ka so na saboda matar so wacce bata damu da kai ba. Balle hidimar rayuwarka. Ta katse shi daga maganar da yake gaya ma mama don ta ƙara yadda Don ta ƙara yadda AM ba shi da hankali. Ba zan sake ki ba domin na gane matar shige ta fi ta so. Malam ya juya da baya da baya yana kallon ta yana tafiya yayin da yake jin wani irin tashin hankali. Yana jin a ransa ya rasa ta na har abada domin wannan mahaukacin mijin natan ya fi shi santa don zai iya kisa a kanta. Motarsa ya buɗe tare da shiga ya ja da ƙarfi kamar zai tashi sama ya bar harabar gurin yana kuka. Dan ya san kallon ƙarshe ya yi mata duk da ya kamata ya tsaya ya yi wa Binafa sallama. Yarinyar da take masifar son sa. Ta ɗauke shi kamar uba. Ya san za ta sha wahala kafin ta jure rashinsa. Da sauri ta ƙarasa gurin motar tana kuka tana kiran Malam, don Allah ka dawo, wallahi ina son ka. Ba zan iya rayuwa babu kai ba. Ga mamakin da sai ta ga AM ya nufo gare ta da sauri zai shaƙe ta yana faɗin, da aure na kike faɗin kina son sa? AK ne ya tura shi tare da daka mishi tsawa ya ce, wai kai wani irin mahaukaci ne? Wallahi baka da tunani, komai da hauka kake yin shi. Juwairiya ta ɗaga hannunta za ta zabga masa mari ta ce na rantse. Ta ɗaga hannunta ta zabga masa mari ta ce na tsane ka, ba na son ka. Haɗuwata da kai babu alkhairi kamar yadda ka faɗa mini, tabbas ba alkhairi haɗuwar mu. In har kana tunanin zan so ka ne ka yi kuskure saboda na so ka a da. Kuma yanzu ba ni da maƙiyi kamar ka, don haka ka fita a rayuwata, kar ka yi tsammanin zan dawo gare ka. Mayaudari mai karya zuciyar mace. Don haka ka saurari takardar ƙara don ka bani saki. Ta ruga da gudu tana kuka. Take mutane suka fara watsewa a gurin suna jimamin lamarin da tausayin ango da ya bar gurin cikin tashin hankali. AK ya kalli AM da ya dafe kuncinsa cikin tashin hankali yana kallon hanyar da ta wuce. Mama da sauran mutane da suke tsaye suka bi ta tare da rufo ƙofa garam. Sai kawai ya kwashe da dariya sosai duk yadda ya so ya riƙe kansa ganin ya yi saƙalo da hannu a dafe. Yana kallon hanyar da ta wuce. Yayin da tsananin mamaki ya kama shi ƙwarai, Juwairiya ce ta canza har ta iya marinsa? Tambayar da yake ta yi ma kansa cikin tsananin mamaki. AM da zuciya kamar ta kashe shi ya yo kansa yana zaginsa domin shi da gaske yake yi. Ganin bai da tausayi duk halin da yake ciki ya rasa mai zai yi mishi sai dariya. Mara mutunci kawai. Da gudu ya ɓuya a bayan Daddy da ya cika da mamakin son ɗinsa, ashe mugun ɗan soyayya ne. Ganin irin diramar da ya yi don zuwa da shi bai yi amfani ba, saboda shi ya yi kiɗan shi kuma ya yi rawar shi. Ka san Allah kar ka taɓa ni, mahaukaci kawai. Kai dai ba za ka taɓa yin hankali ba, komai naka cikin hauka kake yi. Ai da mun sani ba mu biyo ka ba tunda ba mu yi amfani ba. Ka tsaya sai zuba drama kake, wai kai baban soyayya. To Allah ya sa Salman Khan ne kai ko Shah Rukh Khan. Juwairiya ba ta yi da kai. Mijin matar so sai a yi gaba. Sai ya sakar masa gwalo ya ci gaba da cewa, kai yarinyar nan fa ta waye, dubi yadda take gaya maka magana. Allah ta yi mini daidai gara da ta nuna maka yanzu ba a yi da kai. Tsaki ya yi harare shi tare da neman guri ya zauna a bakin gate ɗin gidan ganin suna ƙoƙarin shiga cikin mota. Haka kawai sai in tsaya kallon ruwa kwaɗo ya mini ƙafa. Gaskiya ta canza. Wai dama haka take? Wayyo Allah, ta koma kamar wata tsada. Ka ji na rantse maka ina nan a nan zan kwana har sai sun bani matata wacce ta sha gyara. Sai na more abuna. Hotel za mu kama mu ci amarci a Abuja, daga nan sai mu wuce waje. A hankali yake magana don kar Daddy ya ji abin da yake cewa wanda ya shiga cikin motar yana jiran su. Ya faɗa masa haka ne don ya lura AK ɗan iska ne baya tausayinsa. So yake ya ƙara masa zafi don yanzu ya tashi a amininsa sai maƙiyi tunda baya taimakonsa. Sai ka zo mu tafi, ka san dole mu bi a hankali tunda an fasa auren. No Daddy, ina nan. In ka ga na bar gurin nan to ta yarda za ta dawo gidana sai mu dawo tare. Hankalina zai kwanta. Ya ba shi amsa yana sosa kai don ya san yau a gurin Dad ya wuce gona da iri. My son, he is in love. Dariya ya sosai yana shafa kansa saboda fasa bikin kamar wani nasara ce ya samu. Duk yadda suka yi da shi akan ya zo su tafi sai dai ya kafe. Tun suna ɗaukar wasa ne har suka ƙyale shi AK ya ce, to baban soyayya, za mu tafi. Sai a sha sanyi lafiya. Zan siyo maka bargo da fulo. Bari zan kawo maka abinci, ni dai a yau zan koma gida. Ba zan tsaya gyara aure ba nawa yayi rawa. Ok, kar ka siyo mini fulo. Dan ina cikin lambun soyayya zan yi lulluɓi da shauƙin santa. I am okay.
Ya ce masa a gatsale tare da ɗorawa da cewa, don Allah ka saka direba ya ɗauko mini su Hussein, don tare za mu yi bikon mominsu. Sai yake ya kalle shi kawai ya kaɗa kansa ya ce, ba zan yi tunani ba, don tuni na san ka zare. Ni zan je na ce Zainab ta bani yaran na kawo maka gurin Juwairiya. To ai ban ce maka na shirya mutuwa ba, saboda in kai tana ɗan yankar ka tana raga maka take don son da take maka. Amma ni fa yaga-yaga za ta yi da naman jikina haka kawai ta yi ma matata asara ko ta saka ta jinya. Ai halinku ne ya zo ɗaya, dukkanku mahaukata ne. Ya shige mota yana ɗaga masa hannu yana dariya. Baban soyayya, a sha soyayya lafiya, zan kai Daddy hotel ya ci abinci ya huta, sai na taho maka da shi. Ko kallonsa bai yi ba ya zaro wayarsa, bugu biyu Zainab ta ɗauka. Hello, Daddyn Hussein, wai me ke faruwa ne? Ina ka je? Yaran nan sun ƙi tafiya, sun ce tare za ku je, suna jiran ka fa. Yanzu har sun fara kuka. Dariya ya ƙara saki mai sauti. Zainab, ki shirya musu kayansu, zan kira direba Ali ya kawo su Abuja, za su ɗan kwana 2 ni da su. Sai mun dawo zan miki bayani. AM, me yake faruwa? Na shiga uku. Su Hassan kake nufin na bar su yi nisa da ni? Ka san hakan ba zai yiwu ba. Har tsawon kwanaki nawa za ku yi? Gaskiya sai dai mu taho tare. Don ba zan iya barin su su yi ko da kwana ɗaya ba sa tare da ni ba. Don Allah ka gaya mini gaskiya, kamar akwai abin da ke faruwa. Ina ji a jiki. Zainab ta nisa ta fashe da kuka ta ci gaba da cewa, ni dai don Allah ka yi mini bayani, don ka saka zuciyata samun natsuwa. Ji nake kamar in suka yi nesa da ni zan rasa raina. Ka san su ne farin cikina. Wata ta fara ta faɗo masa ya danne ransa yana mugun ganin ƙarfin hali irin na Zainab. Ƙiri-ƙiri ki ce za ki mai da ɗan wani naki? Wanda ta san abin duniya baya ɓoyuwa, ko su Umma za su faɗa musu gaskiya in suka taso saboda sun tsane ta tun daga kan abin da ta aikata. Ba na gaya miki akwai wani sabon share da na saka a kamfani da sunansu ba? Ta nisa tare da sakin ajiyar zuciya ta ce, i na tuna, akwai matsala ne? Sai ya ƙara sassauta murya ya ce, yawwa, to matsala aka samu. Saboda haka ana son dole sai an duba fingerprint nasu. Kin san ba na son ɓata lokacin karatunsu. Amma don ba ni da yadda zan yi ne ya sa na ce su zo. Don Allah ki saka direba Ali ya kawo su Abuja yanzu. Amma shi ne ba ka son in zo? Na lura kamar handama da babakere za a yi musu. Ai ya kamata na zo gurin ko da kwana ɗaya ne na yi. Tunda dukiyar yara ne wanda ka mallaka mini halak malak. Ta ce don tana son ya amince ya bar ta ta je. Kina ji Zainab, kin san ke kanki kina cikin matsala, kar ki manta. Yawan majinyatan da suke asibitinki suna buƙatar taimako. Ko kin manta majinyatan da aka karɓo gurin masu garkuwa da mutane suna buƙatar taimakonki. Ga kuma matsalar Mr. John da yake ƙoƙarin raba ki da asibitinki. Don haka bai kamata ki yi nisa ba. Ba daɗewa zan yi ba. Damuwa sosai ya bayyana a kan fuskarta da ta tuna Mr. John, har bata san lokacin da ta saki tsaki ba ta ce, OK, tom shi kenan, amma don Allah ka kula da su. Sannan yarana ba za su biyo mota ba, zan sako su a jirgi gobe. Don yau lokaci ya ƙure kuma Hussein yau baya cikin farin ciki. Don haka ka ga zai ɗan saki. Da takaici ya kama shi sai ya kashe wayar. Ya san yadda Zainab take kula da yaran, take musu son mutuwa, amma hakan baya nufin za ta raba su da biological mother ɗinsu, saboda duk inda aka je aka dawo ita ce mahaifiyarsu. Sannan ya saka a ranshi duk yadda Juwairiya ta tsane shi, in har ta ga yaranta masu kama da yaran Larabawa, dole ta sassauta masa ko da ba ta ƙaunarsa, kamar yadda ta faɗa. Ko da yake ya dawo ya kawo masa kayan buƙata, don ya lura da gaske yake yi, bai wani kula shi ba balle ya sakar masa fuska har ya tone shi. Kamar yadda ya maida shi mahaukaci. Ya karɓi duk abin da ya kawo masa ya ije ba tare da ya dubi gare su ba. Tun yana saka ran wani zai fito daga cikin gidan ya ci gaba da roƙon su, amma shiru kake ji kamar malam ya ci shirwa. Har sai da aka yi sallar la'asar sannan Ibrahim ya fito da nufin ya tafi masallaci. Ya gan shi zaune kamar almajiri. Ya cika da mamaki amma sai bai kula shi ba ya wuce masallaci don ya yi sallah. AM kuwa a nan ya yi sallah da daddumar da AM ya siyo mishi don ya fahimci da gaske yake yi. A cikin gida kuwa Juwairiya take kuka sosai na fitar hankali saboda damuwa ta yi mata yawa.
Tunda mama ta shigo gidan ta shige cikin ɗaki ta kulle, sai sautin kukanta kawai yake tashi, wanda hakan ya ɗaga hankalinta matuƙa. Take ji kamar ta ɗora hannu a ka ta yi ta kuka. Hajiya Saratu ta yi zugum cikin jimami duk bugun ƙofar da take yi mata akan ta buɗe, ga kukan Juwairiya da yake ƙara sauti. Amma ta yi kunnen uwar shegu da su, sai kuka take yi sosai. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni, Mama Al'amin.